Amfani da na istiglalin fursan, wato daura da suka zo daga garurrukansu, domin wanda na so in gayyato din wasu 'yan Maiduguri ne, wasu 'yan Kano, wasu 'yan Yobe. So sai na yi ƙoƙarin wato mu istiglalin wannan fursan, wato su zo su ba mu karatu a nan gurin, sai na neme su da hakan. To matsalar da aka samu, wato dauran mu muna da program da yawa a ciki, ƙarshe kuma a yau din aka rufe ta. To galibin sai ya zamanto sun yi itizari akan cewa sai dai wani jikon. To insha Allah duk lokacin da suka samu dama za mu zo a ba su dama su ma su isar mana sakonnin musulunci, wato su ba mu ilimi mu amfana da su. Wannan shine tsarin wato musulunci, kuma shine tsarin wannan majalisa. Mun saso a nan gurin dakta kusan kowa yana bari ya zo nan gurin, har ma yakan ce ko shaidan ne ya zo, in ya gama sai mu ce malam shaidan muna da tambayoyi. Yawwa, da haka nan majalisin kusan ba wanda bai zo nan majalisin ba. Yan ɗarika Tijjaniya, ɗan gidan Rasul Jarima ya zo nan kujera. Yan Boko Haram sun zo nan su Shekau. Yan Shi'a sun zo nan, kowa ma kusan sun zo nan gurin. Iyaka an ka gama ne amma tambayoyi. Wannan shine tsarin musulunci, kuma shine tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisin sa duk wanda ya zo ya ce yana da magana, manzo Allah yana ba shi ƙofa. Sawa'un mai tambaya ne, sawa'un mai ƙalubale ne, manzo Allah yakan ba shi ƙofa. Misali hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik. Manzo Allah yana cikin sahabbansa, sai ga wani balaraben kawai ya zo, sai ya daure mashin ɗinsa, ya daure wato jakinsa a cikin wato gefen masallaci. Yana shigowa sai ce ayyukum Muhammad. Ya ce ina Muhammad yake? Balarabin kawai ne. Ayyukum Muhammad. Fa qulna, ana sake sai muka ce hadha ar-rajul al-abyad al-muttaqi. Muka ce masa ai wannan mutumin fari wanda ke dan kishin gidan shine wanda kake nema. Sai ya maza kusa da annabin Allah ya ce ya bani Abdul Muttalib, dan gida Abdul Muttalib. Sai ya ce kadi ajabtuka, na ansa ni ne dan gida Abdul Muttalib. A lokacin sai ke cewa inni sa'iluka wa mushaddidun alayka fi mas'ala. Yake cewa manzo Allah na zo zan tambaye ka ne kuma zan fatsananta maka cikin tambayan nan. Manzo Allah bai ce ayi waje da shi ba, sai ce sal an baba dalaka. Duk abin da ka dama tambaye abinka. Ai malam Bahaushe ce cikin da gaskiya karin magana ne na Hausa. Da haka manzo ce masa sal an ma badalaka, duk abin da ka ga dama tambaya zaka samu amsa. Ce Allahu as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka Allahu arsalaka ila an-nasi kullihim. Yace ina roƙonka ka rantse min da Allah, ina roƙonka wato dan ubangijin da ya turo ka da waɗanda suka gabace ka, za ka rantse Allah ya turo ka zuwa ga dukkan mutane? Sai ya ce Allahumma na'am. Ya ce eh, na rantse da Allah haka ne. Sannan ya ƙara ce wa manzo Allah za ka rantse min da Allah, Allah shi ya ce a ringa wannan salloli biyar da kuke yi? Manzo ya ce masa Allahumma na'am. Sai da ya wato lissafo arkan na musulunci gaba ki, manzo Allah ya ce masa eh wallahi Allah shi ya turo da shi. Yana gama wannan tambayan yake cewa amantu bima ji'ta bihi wa ana rasuluka wa ana rasulu man wara'i ila qaumi wa ana Dhimam ibn Thalab. Yake cewa na imani da duk abin da Allah turo ka da shi, kuma ni ne dan aikanka zuwa mutane na. Da haka yanzu zan tafi da sakonka zuwa garinmu, suna na Dhimam ibn Thalaba. A wata riwayan da ya zo a cikin Sahih Muslim, shi wannan mutum ya shigo Madina ne ma sai aka ce masa ai ga wani mahaukaci, a afwan garin Makka. Ya shigo garin Makka aka ce ai ga wani mahaukaci ya gagar warkewa, da karke da ka saurari maganarsa. To shi Imam da ya ji wannan zance sai yake cewa kai, to ai ni Allah ya taimake ni ina ba da magani, bari in je in taimake shi in ba shi magani wa wannan mahaukacin da dan ya warware. To yana zuwa kuma gurin annabin Allah, manzo Allah sai fara da ya zo majalis sai wanda ya fara innal hamdalillah. Da ya ji manzo Allah ya gama wato khutbatul haja ya ce kai wallahi wannan ba mahaukaci ba ne. To shine ce zar tambaye ka za ka rantse min. Yace tambayoyin suna da kaushi. Da haka idan mutum yana da abin fada baya tsoron misali a cewa wani ya zo majalisarsa ko wani kaza kaza. Yawa akwai wato khatibi Rasulullahi wanda ake masa Thabit bin Qais bin Shammas. Shi a duk lokacin da kafirai suka zo gurin annabin Allah suka ce muna da ta cewa za mu yi ilka'in khutba a majalisinka, sai manzo ce ku yi. Suna gamawa sai manzo Allah ce Sabit ta suka masa raddi.
Idan mawaka ne suka zo suka yi waƙansu a majalisar Annabi Allah, suka soki musulunci ko suka fito da falalan kafirci, suka yabi kabilansu, sai manzo Allah ya ce Hassan ta shiga musu raddi. Da haka mu abin da muka samu a wannan majalisin kenan. Yawa, duk wanda ya zo in ya nemi dama, balantana ma wannan mu ma muka nema, in ya nemi dama a bashi dama, in ya gama ya tabo abin da ya taba aqidan mu ko manhajin mu, sai mu kalubalance shi. Ba shikenan ba, sai mu kalubalance shi, shine cikin sauƙi. Amma misali mutum ya zo zai zo gurin ka ko misali ka ce a ba zai zo ba, a to akwai matsala. In ma kai baka yadda da kanka ba, in mana kuma ka sa kungiyanci a cikin lamarin ka. Inda kuma ƙungiya ta zama haram, kungiyanci shi ma haramun ne. Misali sai wanda ke tare da ni, sai wanda yake da irin fahimta na, shi ne zan bashi a guri na, wannan sunan shi kungiyanci, shi ma kuma haramun ne. Haramun ne ƙungiya, haramun ne kungiyanci. Da haka da wannan bayin Allah ba su samu zuwa ba, amma insha Allah duk lokacin da muka samu dama za mu gaito su zo, wato mu amfana daga abin da Allah ya ba su na ilimi. Wancan satin mun tsaya fada Allah subhanahu wataala, amintum man fis sama an yaksifa Allah bihim al-ardh, an yaksifa Allah bikum al-ardh fa idha hiya tamur, am amintum man fis samai an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadir. Ina ga kamar wancan sati akwai wanda muka zo. Yawa, malai yana kawo mana yadda suke tabbatar da Allah subhanahu wataala wato yana saman sama. Allah subhanahu wataala yana saman sama. Mu riƙe wannan ka'ida. Don wasu suka ji an ce Allah yana sama, sai su ɗauka wai sama ita ta kewaye Allah. La, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah yana saman saman ne. Haka ya zo a asar na Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Yace kowace sama tsakaninta da ɗan ƴar uwanta tafiyan shekara 500 ne. Yace a saman bakwai akwai ruwa wanda shi wannan ruwan tsakanin shi da saman bakwai tafiyan shekara 500 ne. Sannan wannan saman ruwan akwai al'arshin Ubangiji, wanda tsakanin al'arshin Ubangiji da wannan ruwan tafiyan shekara 500 ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma yana daidaita kan al'arshi. Da haka huwa al-qahiru fawqa ibadi. Kowane bawa yana kasan Ubangiji. So mun karanta wannan ayan, sannan mun ambaci shuba ɗan bid'a ko mun musu raddi akan ta. Da suka ce man fis sama, wato ana nufin wai mala'ika ne. Wato shine man fis sama. Muka ce wannan fasara ce ta tuwatuwa, ba ta da alaka da ilimi. Ba wani malamin musulunci da ya taba ce amintu man fis sama ana nufin mala'ika ne, babu shi. Duk mufassirun idan ka ɗauko su, ba wani wanda ya fassara shi haka. Har ma muka ce idan suka fake da wannan ayan suka ce ai man fis sama ya aka ce wanda ke sama, ba ambata ko shi waye ba. Muka ce to sai mu mai da shi ne, sai mu mai da su ayan da ta mene ta ambaci wanda ake nufi waye a saman. Shine ka'idan da malamai suka cewa raddul muhkami, raddul mutashabih ila al muhkami. A duk lokacin da dan bid'a ya kawo wani dalili wanda mutashabihi ne, domin da masu yan bid'a sukan bi mene mutashabihi ne. Idan dan bid'a ya kawo ya riƙe wani mutashabihi, to sai ku mai da shi wani dalili wanda shi kuma ba mutashabihi ba. Sai muka ce ai ga Allah na faɗa ta suratul Nahl, afa amina alladhina makaru sayyi'at an yaksifa Allahu bihimul arda. Allah ce waɗanda suke munanan ayyuka za su amince Allah ya rubta ƙasa da su, kamar irin wannan aya. Amintum man fis samai an yaksifa bikum al arda afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yaksifa Allahu bihimul arda. Kaga nan Allah sai bayyana kanshi, kaga nan ai musu ya kare. Da haka dai wancan sati akan wannan aya muka tsaya, malam yana kawo mana ayoyi da suke nuna Allah subhanahu wataala yana saman wato sama. Aya ta gaba da malam ya kawo mana wato shine huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. To nan malam ya shiga sifa ta gaba. Ayoyin ba da makaranta kusa guda biyar wato suna bayani akan Allah yana sama, yana saman sama, ya daidaita kan al'arshinsa. Ta yi misali wani ya ce to, tunda an ce Allah yana saman sama ya daidaita kan al'arshinsa, to yanzu ya kenan, shin yana tare da mu ko baya tare da mu? In kuma yana tare da mu, to a ya yake tare da mu? Da iliminsa ne yake tare da mu ko kuma ka cokam da zatin shi ne yake tare da mu? To malam da ya kawo maka waɗannan ayoyin da Allah suke sama, sai kuma ya fara kawo maka ayoyin da suke nuna Allah kuma yana tare da mu, yana saman sama. Amma wani irin tarayya Allah subhanahu wataala yake tare da mu? Kafin mu fassara wannan ayan, bari mu dan yar guntuwan mukaddima. Ibn Usaymin yake cewa Wato ma'iyyatullahi azza wa jalla tanqasimu ila qismaini, amma wa khassa. Yake cewa tarayyan da Allah subhanahu wataala yake da shi tare da bayinsa ta kasu kashi biyu. Akwai tarayya wanda ta kasance gamammiyan tarayya, akwai kuma keɓantacciyan wato tarayya. Wata iri ne gamammiyan tarayya? Shine Allah yana tare da dukkan bayi da iliminsa, da kulansa, da hukuncinsa. Wannan ita ce ma'iyya mene? Amma, wa huwa ma'a jami'il khalqi. Sai kuma ma'iyya khassa, wato tarayya da Allah subhanahu wataala yake da shi ta keɓance, wato shine keɓantattun bayinsa. Kamar Allah ce inna Allah ma'as sabirin. Kaga wannan keɓaɓɓiyan mene? Tarayya ce. Allah yana tare da mene? Masu haƙuri. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda wato suke da takawa, sannan suke da ihsani, kyautatawa gurin ibada. Kaga wannan ma'iya ce mene? Khassa, wato yana tare da su gurin taimakon su akan abokan gaban su, gurin ba su nasara akan abokan gaban su, gurin yaye musu wato damuwoyi. Da haka Ibn Usaymin ya ce abu na farko akwai ma'iyya amma. Yanzu an fahimci ma'anar ma'iyya amma ko? Shine Allah yana tare da kowa da komi wato cikin bayinsa. Ma'iyya khassa kuma wato tarayyar da ke da muminai kadai gurin ba su kariya, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Sannan sai malam ya ƙara kawo mana akan cewa al-mabhasu Thani, hal al-ma'iyyatu haqiqiyyatun aw hiya kinayatun an ilmi Allah azza wa jalla wa sam'ihi wa basarihi wa qudratihi wa sultanihi wa ghayr dhalika min ma'ani rububiyyati. Malam sai kawo da kawo ce abu na biyu, shin tarayya da aka ce Allah yana tare da mu, shin wato tarayya ce, maƙiya ce haƙiƙiya, wato haƙiƙanin Allah shi ne yake tare da mu, ko kuma a kawai ana kinaya ne akan yana tare da mu da iliminsa, da ganinsa, da jinsa, da mulkinsa, da wato kudiransa? An gane tambayar da malam ya kawo? Shin ana nufin haƙiƙanin Allah shi yake tare da mu, ko kuma yana tare da mu da jinsa ne, da ganinsa, da ilimin mu? An gane tambayar da malam ya kawo? Na'am. Malam yake cewa أكثر عبارات السلف رحمهم الله يقولون إنها كناية عن علم وسمع والبصر والقدرة وما أشبه ذلك، فجعلوا معنا قوله وهو معكم، أي وهو عالم بكم، سميع لأقوالكم، بصير بأعمالكم، قادر عليكم حاكم بينكم، حاكم عفوا، قادر عليكم حاكم بينكم. Yake cewa da yawa fahimtar salaf akan tarayyan da Allah yake mana, wata irin tarayya yake mana, ya ce aktharu ibaratus salaf, da yawa za mu ga ibarorin salaf rahimahumullah, Allah ya ji kansu, ya kursa ta innaha kinayatun an ilmi, wato abin da ake nufi da ma'iyya wato kinaya ne akan ilimin sa. In Allah ya ce yana tare da ku, wato yana nufi da ilimin sa, an ilmin, wato da ilimin sa yana tare da ku, duk abin da kuke mene ya sani. Wa anis sam'i, haka nan yana ji, wal basari, yana gani, wal qudra, wato yana da iko akan kuwa, ma ashbaha zalika, da abin da ke kama da haka. Bala ce inji bin wasu ne yake ce wannan shine mafi yawan wato ibarorin salaf in sun zo fassara wa huwa ma'akum, suka ce ana nufin da ilimin mu, da ilimin sa afwan, da ilimin sa, da ganin sa, da ikonsa, da jinsa. An gane? Wasu suka ce shine huwa ma'akum. Kamar yadda ko yaushe muke cewa a koma kan fahimtar wane? Salaf. Yanzu da aka ce huwa ma'akum, za mu ji fahimtar su yan bid'a kan huwa ma'akum. Su a gurin yan bid'a huwa ma'akum bi zatihi ne, wato da zatin sa kato kam Allah yana tare da mu. Wanda wannan kafirci ne wanda ya fi kafircin Fir'auna kafirci. Ka ce Allah tsagwaransa da zati, allolin da wani gashi a lokacin da muna ce qul huwallahu ahad. Idan muka ce Allah da zatinsa yana tare da mu, a nan Allah yana tare da mu da zatinsa. In ka fita can yan waje ne, Allah yana tare da su ne da zatinsu. Sannan guraren da ba su ma dace wa Allah ba, misali a ce gidan rawa, gidan kiɗa, duka Allah yana tare da su da zatinsa. Kaga wannan kafirci ne duk wanda ya abin nan. To amma su yan bid'a abin da yasa suke faɗan irin waɗannan maganganun, saboda da su aqidar su kowa Allah ne. Aqidar su kowa Allah ne. Kaga yanzu misali aka ce Allah yana saman sama, yana tare da mu da iliminsa da ji da gani, kaga ba za a samu daman cewa kowa Allah ba ne. Amma an ce Allah yana ko ina, to a nan ne za a samu daman mene? A ce maka wato a nan ne za a samu dama a ce maka wato kowa ma Allah ne. Shi yasa in yasi alaihi min Allah ma yastahiqu.
Yake cewa fa inna shaykha mazharu zati rabbi wa ainul aini ainu abil Abbas. Yake cewa fa inna shaykha, lallai Shaykh Tijjani, mazharu zati rabbi, shine mazharin zatin Ubangiji. Wato in kana so ka ga Allah, to kawai kalli Tijjani. Yace wa ainul aini ainu abil Abbas, ya ce zatin zatin Ubangiji shine zatin baban Abbas, wato Tijjani. Yace yagusu wa duna zakal bahri rusulun wuqufan irsu irsin mislu as. Kaga wannan magana ce ta tantagaryan kafirci. Duk wanda ya da wannan maganar arne ne, bai da alaka da musulunci. To irin wannan maganganun ne sun ba sai ana kafirta musulmi. Yanzu Allah ko musulmi da imani da Allah da zai yadda da wannan kafircin? Ka kalli wani katon banza ka ce in an gan shi an ga Allah. Akwai wani musulmi da zai yadda da wannan magana? Kaga ba wani musulmi da zai yadda da irin wannan magana. Da haka to su yin da suke so su dira, idan suka ce maka Allah yana ko ina, su yin bidiya, abin da suke nufi shine wato kowa Allah ne. Wannan tana cin aqidan su, wato al-hulul wal ittihad, wanda yan bid'an can baya idan su Ibnu Arabi, wanda shi kama da ya tashi yake cewa Fir'auna shine auhadul muwahhidina, ya ce shi fi kowa kaɗai ta Allah. Fir'auna fa ya ce shi fi kowa kaɗai ta Allah. Irin su Hallaj, wanda malaman musulunci suka ce zindiƙai ne, arna ne, irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Sab'in, shi ma yana da irin wannan aqida. To in ya ma wallahi yana da wannan aqida, Tijjani ma wallahi yana da wannan aqida. To halin dama na sufancin hawa hawa ne. Shi yasa akwai lokacin da akwai wasu sirrukan kai muridi ba za a bayyana maka ba. Yace la yaktumu sirra illa kullu bi sikatin fasirru inda khiyarin nasi maktub. Hakan ya sai fara ce la yaktumu sirra, ba mai koya sirrorin mu irin wa'annan da kafircin. Abin da ke nufi kenan, la yaktumu sirra, ba mai koya sirri, ma'ana irin wannan maganganu na kafircin. Yace illa kullu bi sikatin, sai duk wani wanda muka amince da shi. Yace wasirru inda khiyarin nasi maktub. Yace kun ga wannan sirrin a gurin zababbun mutane abun boyewa ne. Da haka shi muridi sai dai a ce masa ai salatin annabi ne, wato da hailala da zikiri, sannan kuma kar a sha taba, yi biyayya wa iyaye. Yawan na ce ga muridai, amma asalin madaran arnancin manyan sosan sani. In ka ɗauko Jawahirul Ma'ani za ga waɗannan, ka ɗauko Al-Yaqutatul Farida za ga wannan, in ka ɗauko Ad-Durratul Kharida, in ka ɗauko littafin Shehu za ga wannan kafircin a ciki. Amma fa wani sa'in fa idan suka yi maganan, wala suka shiga wannan yare na kafircin, to fa ka nutsu ka gane, sai ka nutsu tsam ka gane magana ne, sai a shigar da ita cikin magana. Ke za wani sa'in suke cewa ai ba a ganewa sai an zo abin nan. To alhamdulillah, yanzu duk larabcin duniyar da ka kawo, ƙaryanka ka ce ba za a gane shi ba. Yawwa, in wata kalma ne ka kawo mai gwabi, muna da su Lisanul Arab, muna da Al-Maqayisul Lugha na Ibnu Faris, muna da As-Siha na Jauhari, muna da Ta'arifat na Jurjani. Kana kawo wata kalma ka ce ai ba ya sa gane ba, zai mu ce a'a, ƙarya kake, ga tana a Ta'arifat na Imam Jurjani. Alhamdulillah, su kansu littafan sufancin yanzu akwai dictionary na kalmomin su. Kaga shi kenan an gama zance. Yanzu kaga in ya si ya faɗi wata kalma ba gane wato akwai dictionary da aka yi na yaren sufaye. Ba shi kenan an gama ba. Da haka su wato abin da yasa suke fakewa a abin nan. Da haka ma'ana ta farko a fahimtar salaf, idan Allah ya ce wa huwa ma'akum, ay bi ilmihi wa sam'ihi wa basrihi wa qudratihi, wato da iliminsa, ba wai ka cokan kaci da abin nan ba. An ji ma'ana na farko. Malaka wa hakaza fa yufassirunaha bi lazimiha. Da haka kama wato suna fassara kalmar Allah yana tare da mu wato da laziminta. Idan ka ce misali ina tare da wani, ba dole wato sai ka kasance ka cokam da zatin kankan kana tare da shi ba. Ta yi misali wani na Saudi Arabia, sai ka ce ina tare da wani, ka ba kana nufi menene da zatin ka ba, ina tare da shi gurin karfafan gwiwan shi, gurin bashi nasara. Ina fata an gane. Malaka waqtara Shaykhul Islami rahimahullah fi hadha alkitabi wa ghayru anna ala haqiqatiha. Sai dai fashi Ibnu Taymiyya, Shaykhul Islami Abul Abbas, ya ce Allah yana tare da mu tarayya ta haƙiƙa. Yace ba ana nufin ilimi ba ne, tarayya na haƙiƙa. Amma ba mu fahimta, ba irin nasu bai da suke cewa bi zatihi ba, mu fahimta. Shi yasa bari mu dan ci gaba da karatun. Ibnu Taymiyya yana tafiya kan cewa Allah yana tare da mu, wato za mu ce wa huwa ma'akum, wato haƙiƙanin tare da ku. Kun san me yasa Ibnu Taymiyya ya haka?
Allah ya saka wa Abul Abbas, duk wata ƙofa da ɗan bid'a zai samu ƙofa sai da Ibn Taymiyyah suka toshe, sai da ya toshe ta. Yanzu misali in aka ce da ilimin sa ne, to wannan bid'a ya ce ai da Allah ya ce yana tare da mu, ko kun yi tawili? Da kuka ce da ilimin sa ne, ai tawili kuka yi, ko kuma gashi kun ce a daina tawili. Duk da kuma tawili ya kasu kashi biyu, akwai tawili karɓaɓɓe a gurin malamai, a kuma tawilin da bai halatta ba. Suka ce tafsiru shay'i bi lazimihi yajuz, a fassara abu da abin da ke lizimtansa, ke ɗamfare da shi, suka ce ya halatta. Irin wannan tawilin karɓaɓɓe ne. To amma sai Ibn Taymiyyah ko so irin wannan sukan toshe ƙofa. Yanzu misali abin da ya shafi wato alhaqiqatu wal majaz, shin a cikin larabci akwai abu da za a ce haƙiƙa ne, sannan akwai abu da za a ce a larabci misali ba haƙiƙa ba ne? Yanzu misali idan ce na ce al'asadu, shin al'asadu akwai lokacin da zan ce al'asadu yana nufin zaki, akwai kuma lokacin da zan ce al'asadu ba zaki nake nufi ba? An gane? Misali akwai lokacin da zan ce ar-rajulu mutum, akwai kuma lokacin da zan ce ar-rajulu amma ba mutum nake nufi ba. Shine al-haqiqatu wal majaz. To yan bidiya ya suka fake da haƙiƙa da majazi, sai suka ringa tawilin sifofin Ubangiji. Idan an ce Allah yana da hannu, sai su ce eh, amma laisa ala haqiqati, wato majazi ake nufi. Wasu malamai sun tafi, musamman malaman lugha, suka ce a larabci akwai al-haqiqatu wal majaz. Yanzu misali aka ce ra'aitu asadan, misali ra'aitu asadan alal minbar, wato na ga zaki akan minbari. Shin zaki yana hakan minbari? Sai mu ce wannan ba zaki kake nufi ba, wani mutumi kake nufi mai kuɗu ba jarumi ka gani akan minbari, sai ka subanta shi da mene? Da zaki. To suka ce wannan akwai a larabci. Amma misali ra'aitul asada fil ghabati, na ga zaki a jeji, ka kana nufin mene? Al asadul haqiqi. Da haka wasu malaman lugha sun tafi akan haka, suka ce akwai misali a Qur'ani, was'alil qarya, Allah ya ce a tambayi gari. Shin ana nufin haƙiƙanin gari? Gari yana da baki ne? Yan wa annabi suka ce was'alil qaryati allati kunna fiha, ce ka tambayi garin da muka kasance a cikin ta. Shin gari yana da baki? Suka ce ana nufin mene? Ahlul qarya, is'al ahlul qaryati, wato ka ambaci mene? Yan wa'annan garin. Da haka suka ce akwai wannan. Sai wasu malamai wanda suke tsakiya suka ce a larabci akwai haƙiƙa wal majaz, amma a sifofin Allah babu shi. To kaga wannan su ma sun toshe wata ƙofa. Amma Ibn Taymiyyah da ya tashi ya ce ba wani haƙiƙa ko wal majaz a larabci, komai haƙiƙa ne. Yace kawai salon magana ne. In na ce na ga zaki akan mumbari, kawai salo ne na magana, larabawa suna irin shi. Da haka ba wani zan. To Ibn Taymiyyah shi duk wani abu ya kasance idan ya ga da ba dan bid'a ko ba sai ya toshe. To haka ake yi. Shi dan bid'a ma sai masa ƙofa ake da kaɗan kabo. Shi yasa kowace irin bid'a mutum ya ƙoƙari ya ji kyamanta, musamman in ka ce ke Ahlus sunna wal jama'a. Duk bid'a, duk kankantar ta, ka nisance ta. In ba ka bi wannan bid'an da za ka fada cikin ita ba, da ita dan bid'a zai kafa hujja ce kuma kuna kaza, kuna ga abin da yanzu muke da su, za su ce ai kuma kuna tafsiri a cikin Ramadan. Duk da tafsirin Ramadan ba bid'a ba ne. Annabi duk rayuwar shi ya fassara Qur'ani. Yanzu zama ma nan ban fassara Qur'ani ba, ka ware zallar Ramadan da tafsiri shine bid'a. Ka ware zallar Ibn Mas'ud ya kamo karatun Qur'ani, ya kamo suratul Nisa, ya da wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli, an karanta masa Qur'ani. Haka nan manzo Allah shi ma ya karanta wasu. To me iskali a ciki? Da haka wannan ba bid'a ba ne. Abin nufi shine duk wata ƙofa da zaka ba wa dan bid'a, to kar ka buɗe masa, domin shi dama yake samu ya buɗe da wannan ƙofa. Da haka Ibn Taymiyyah yake cewa Allah yana tare da mu akan haƙiƙani ne, tarayya ta haƙiƙa. Wa anna kaunahu ma'ana haqqun ala haqiqatihi, lakin laysa ma'iyatuhu ka ma'iyyati al-insan insani lil insani allati yumkinu an yakuna al-insanu ma'a al-insani fi makani. Malam yake cewa Ibn Taymiyyah ya tafi da wasu daga cikin malamai akan cewa Allah yana tare da mu tarayya ta haƙiƙa, amma fa ba tarayya irin taka da za ka yi tarayya da wani ba. Yanzu idan za ka yi tarayya da wani, ka ce ina tare da wani misali, zai iya zamantowa misali ga ka gashi kuna zaune, ko kuma misali kana wani yankin cin duniya, wato kana tare da shi. Yake cewa to ba irin tarayya ta mutane ba. Shi yasa kullum a cikin darasin mu, musamman darasin farko, muka dinga tabbatarwa kan cewa duk lokacin da ka ji ana kawo sifan Ubangiji, to kar ka taɓa tunanin fa wai da ɗan adam ake, wai irin na ɗan adam ake magana. Kar ka taɓa wannan tunani. Yanzu Allah subhanahu wataala ce yana da hannu. To duk wanda ka ji ya kore wa Allah hannu, mene? Sai da ya kamanta hannun Allah da na mutane.
Kana kamanta hannun Allah da mutane, to dole ba za ka karyata. In ka zo ka ce an ce Allah da raka ce ai mutane suna da hannu su ma, to dole za ka karyata. Amma da Allah ya ce yana da hannu, hannu irin nashi na Allah, domin laisa ka mithlihi shay. Allah ce ba wani abu wanda kwatankwacin sa. Sammai da kasa Allah ce qabadatu yawmal qiyama, dan ka ɗaya zai musu. Dan ka ɗaya zai wa sammai da kasai. Ka kenan yadun hannu ne ba irin hannun naka irin nawa ba. To dan haka a nan Allah yana tare da mu hakikanin tarayya, amma ba irin tarayyar mu na mutane ba. Mafhum hada? Jayyid. Malaka cewa ni anna ma'iyat Allah azza wa thabitatun lahu wa huwa fi uluwihi wa huwa ma'ana huwa alim ala arshi fawqa kulli shay. ولا يمكن بأي حال من الأحوال أن يكون معنا في الأمكنة التي نحن فيها، وعلى هذا فإنه يحتاج إلى الجمع بينهما وبين العلو. Malaka cewa to tunda haka ne, wato mun ce Allah yana saman sama amma kuma yana tare da mu kuma tarayya ta haƙiƙa. Kace to fa yanzu dole sai mun samu bukatuwar a haɗa man. To ya za a haɗa? Ya za a ce Allah yana saman sama kuma yana tare da mu haƙiƙanin sa, haƙiƙanin tarayya? An gane? Irin wannan an same shi a Qur'ani, shine malaman tafsiri sai ce masa muhimu ta'arud. Ayoyi guda biyu su zo kamar suna cin karo da juna. To a lokacin malamai sai su yi wa fa'amal, amma na malamai arrasikuna fil ilmi ya su ɗebo ayoyi guda biyu na su ce ai ba cin karo tsakanin su. Daga cikin wanda ya rubutu a wannan ɓangaren akwai Aminu Shankiti, yana tafi suna Dafu Awhami al-Ittirab. Zai kawo maka ayoyi guda biyu a Qur'ani wanda a ganin ka za kamar suna cin karo, amma sai ya nuna maka babu cin karo a tsakaninsu. To akwai a hadisi shi ma, hadisai guda biyu sai zamanto kamar suna cin karo. To nan ma malamai sun yi hadisi, sun yi rutafai masu yawa akai, kamar Imamul Tahawi yana da Sharu Mushkilul Athar. Wato hadisai guda biyu da suka kamar akwai iskali, akwai cin karo, sai ce maka babu cin karo a tsakaninsu. Da haka tunda yanzu ga wata matsala, an ce yana saman sama kuma an ce yana tare da mu kuma haƙiƙanin tarayya, sai dai tarayya wanda ta dace da zata. To ya za mu haɗa ji malam? Malam yake cewa mana ce wal mu'allifu aqada laha faslan khasan sayati bayanuhu insha Allah ta'ala, wa annahu la munafata bain al-ulu wal ma'iyya. Mana yake cewa babu kora magana tsakanin cewa Allah yana tare da mu da ilimi, Allah yana tare da mu tarayya ta haƙiƙa, sannan kuma yana sama sama, ya ce babu koriya, babu wato ta'arudi. Li'anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un fi jami'i sifati. Ita subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala ba wani abu kwatankwacinsa cikin dukkanin sifofinsa, fi jami'i sifati, fa huwa aliyun fi dunuwi. Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki yana saman sama a halin da kuma wato yana kusa da bayinsa. Qaribun fi uluwi, yana kusa da bayinsa kuma yana can wato saman sama. Wa daraba shaykhul islam rahimahullahu lidhalika masalan bil qamari, qala innahu yuqalu ma zilna Nasiru wal qamaru ma'an. Ibnu Taymiyya yake cewa wato ana buga misali akan haka da wata, akan ce ma zilna Nasiru, ba mu bushe ba muna tafiya, wal qamaru ma'ana, wato wata yana tare da mu. Ina ba ta an gane wannan misali da Ibn Taymiyya kawo. Mukan ce, akan ce a magana ai muna ta tafiya tare da wato wata. Ma zilna Nasiru wal qamaru ma'ana, ba mu gushe ba muna tafiya, wata tana tare da mu. Kaga nan shin watan tana nufin ta sauko tana tare da mu ne? Kaga tana can samanta amma kuma tana tare da mu. Wannan fa karama ce daga cikin halittun Ubangiji. Na'am, ma zilna Nasiru wal qamaru ma'ana wa huwa mawdu'un fi sama, alhalin kuma wannan watan fa yana nan a sama. Wa huwa min asghari al makhluqat, wanda shi wata yana cikin mafi ƙarancin halittun Ubangiji in ka hada shi da manyan halittun Ubangiji. Akwai mala'ikan mutuwa, duniya tana tafin hannunsa kaman ka sa kwayan dutse a tafin hannunka, tsakuwa, haka duniya take tafin hannunsa. Da aka shi sa mala'ika cewa wata tana cikin mafi ƙarancin halittun Ubangiji. Amma sai ga diyin da ka zaga da daddare kana tare da mene? To sai Allah ne kuma shine dan an ce yana tare da mu sai ya sako da kai shi. Irin yin da kai in ka ce kana tare da wani ka zo gurin sa, kaga wa ma qadarullah haqqa qadri. Shi yasa babban abin da yasa bidiya suke irin waɗannan abubuwa, wallahi rashin sanin Allah ne. Daga an faɗi sifa ta Allah sai su tunanin mene? Sai su tunano irin sifa ta bawan Allah. To in kuma da ba za ka irin haka, to wallahi sai ka yi kwaka. Inda za ka haɗa Allah da bawa. Yanzu ɗazu da ranar ɗan yi tsokaci akan maganar wani Daga cikin su wannan yan bid'a ya ɗauko wata magana ce ta Ibnu Taymiya ne ya faɗi magana, alhalin a shekarun baya da cewa yayi a ya ce Ibnu Taymiya ne ya faɗi magana, sannan kuma ya ce wato a yau sai yake a wannan kwanaki sai ce Ibnu Taymiya ya faɗi magana, amma shi ma ya ɗauko shi da gurin Darimi ne. Na ce to alhamdulillah. Da ya ce Ibnu Taymiya shi ya faɗi magana a shekarun baya, da muka kwankwashe shi muka ce ƙarya kake yi, kafin a haifi kakan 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 Ibnu Taymiya aka faɗi magana. Muka ɗauko littafin Darimi muka karanta. To wannan karan da ya dawo sai ɗan shiga taitayinsa, sai ce duk da ana cewa a gurin Darimi da kuma ce to alhamdulillah, ko ba komi ka dan fara shiga taitayinka. Dan su da ce inda suke haɗa mutanen su da jahilai shine ra'ayin ɗin na Ibnu Taymiya ne. Amma shi Imamu Darimi mutuwansa ma 260 ya mutu. 200 da yana cikin qurunul mufaddala da Annabi Allah ke su suka fi kowane karni alkhairi a duniya. Yace sun fi kowane alkhairi, to yana cikin wannan Imamu Dari. A karni na uku ya mutu, 280 daidai. Kuma duk malaman musulunci sun masa yaban alkhairi. Amma da ya tashi sai ya zazzagi Darin, ya ce mujassimi, wani rikakken mujassimi kaza. Na ce to alhamdulillah. Yanzu jama'a za su gane ba maganar Ibnu Taymiya ba ne, shi ma Ibnu Taymiya na kaltowa yayi. Shi yasa duk wani abu da ake zagin Ibnu Taymiya a kansa, zaka samu kafin a haifi kakan Ibnu Taymiya da shekara 300 an faɗi magana. Jahilci ne kawai irin nasu da kuma gaba da suke da Shaykhul Islam Ibnu Taymiya. To dai zo shi Imamu Darimi yana raddi wa shi wannan Bishrul Marisi. An yi wani gogaggen dan bid'a, wani yana cikin ru'asaul jarima, ana ce masa Bishrul Marisi. Shi wannan Bishrul Marisi rikakken zindiki ne, kai sarkin zamanin sa ne ma sa aka kashe shi dan zindikanci. To sai wannan shi Imamu Darimi sai zo yana raddi wannan zindikin dan bid'a. To me shi Darimi, a me shi dan bid'a ne yake cewa? Yace ma'anan alhayyul qayyum wato shine alladhi fi makanin wahidin alladhi la yataharrak, ko wani magana kamar haka. Sai ke cewa ma'anan alhayyu alqayyum wato shine wanda yake guri ɗaya wanda baya motsawa, in ji shi wannan dan bid'a. Da shi wannan wato Darimi ya zo yana masa raddi, sai yake cewa wannan maganan kan muna buƙatar mu ganta, annabi ne ya faɗa haka? Ya ce ma'anan alhayyu alqayyum shine wanda ke guri ɗaya wanda baya motsawa. Shin annabi ne ya faɗa haka, ko sahabbai ne suka faɗa haka, ko tabi'ai ne suka faɗa haka? Yace ba za ka same ta maganar waɗannan ba. Sai ce amma Allah yana abin da ya ga dama. Allah idan ya ga dama yakan motsa. Muka ce idan mu yana nufin motsi sakkowa daga sama ta saman bakwai zuwa sama ta ɗaya ne, in wannan yake nufi da motsawa, eh, Allah yana motsawa, amma motsawa wanda ya dace da shi. Yace Allah in ya ga dama zai tashi, in ya ga dama zai zauna, in ya kawo waɗannan maganganun. To amma shi da soyayya da zalunci wannan dan bid'a sai kawo kan cewa Ibnu Taymiya ne ya faɗa, wai Allah yana miƙewa kamar da kuka na miƙe, Allah yana zama, Allah yana ya habibu kamar yadda tsuntsu yake faɗowa. Wai Ibnu Taymiya ne ya faɗi wannan magana. To abin da za su ke faɗa cikin wannan jahilcin wato shine rashin fahimtar musulunci. Yawa asali dama su yan bid'a ba musulunci ake karantar da su wallahi. Zama ka taba ganin wani malamin bid'a ya sa wato littafin tauhidi ko aqida ya karantar ba. Mu ba mu ce ma karantar irin na malaman mu ba, a je a ɗauko wanda suka mutu shekara 200 bayan hijira, 100, dai akwai wannan littafin. Sa Abu Hanifa, sa Ahmad bin Hanbal, sa Abu Dawuda, sa Ibn Abi, duk wannan suna littafin na aqida. In dai daga sai ne ai su ma wannan, ai su wannan ba wahabiya ba ne ko timawa, me yasa ba za ka karanta nasu ba? Amma ba za ka taɓa. In kuma Qur'anin ne shi ma ba sa fahimta. Shi yasa daga an zo ayan aqida ko na tauhidi ga mata wani mummunan fassara. In an zo zancen mushrikai sai ka ji an ce mushriku makkata, ce mushrikan Makka. Alhali yawa Makka ba mushriki. Saudiya ita ce kasan da babu coci ko ɗaya a cikinta. Ba gurin wani bautan wani abu bayan Allah a cikin Saudiya babu. In ma mutum yana wani addinin sa wallahi sai dai ya ɓoye, amma bai sai fito ya bayyana shi ba. To amma za kawai sai a ce mushriku makkata. Kaga shi wannan wanda ake masa tafsirin ba hankulan shi ba za ta kawo kan mushriku Bauchi ba, mushriku Gombe ko mushriku Kano. Ka tunanin sa ba zai kawo wannan gurin ba. An tafi da shi can mushriku ba. Alhali ba mushriki a Makka. In an kawo bautan gumaka sai a ce dodanni. Haka suke fassara shi. Kaga tunanin mutum ba zai zo kwata-kwata hatta ba wannan waliyan ƙaryar da ake zuwa ba su ɗin ba dodannin ne ba, su ɗin ba gumakan ne. Allah ya rufa mana asiri ya kare mu. Da haka dai Shekul Islami idan muka dubi wannan fahimta guda biyun duka salaf sun tafi akai. Ma'iyya wa huwa ma'akum, za ga jullul mufassirin a cikin salaf abin da suke tafiya suka ce ma'ana bi ilmi.
Yana tare da mu da ilimin sa ne, ba wai ka to kamshi din ba ne, a yana saman sama, amma duk abin da za mu yi ya sani, duk motsi da za mu yi ya ji, duk abin da muka kudurta za mu yi a zuciya ya sani, alamu kha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur. Amma su Ibnu Taymiyya suka ta suka ce kai yana ma tare da mu haƙiƙanin tarayya, amma sai dai ba irin tarayyar mutane ba. Khalas, tarayya irin nashi na Allah. To duk ma'anoni guda biyu muka ɗauka babu laifi. Ina fata an gane. Har muka ce shi ma in ya san ka ɗauki tafsirin shi fiye da tafsir da ya zo magana akan wa huwa ma'akum, mutum ya je duba aya, ya ce huwa ma'ana bi ilmihi, ya ce innal ulama'i wa bi zatihi indal muhaqqiqina. Yace Allah yana tare da mu da iliminsa a gurin malamai, sannan yana tare da mu da zatinsa a gurin arna muhaqqiqai. Eh, abin da ke nufi ya indal muhaqqiqina su ne arna muhaqqiqai. To ba har ne ba zai bar abin da wato ya tabbata Qur'ani da fahimtar sa bai je kan wani abu daban, kaga babu sai wannan. Da haka shi ma ya sai ya tabbatar. A je a duba fi da tafsir suratul Mujadila, sannan ƙarƙashin huwa ma'akum aina ma kuntum, abin da in ya sai ya faɗa kenan. Wannan shine matsala ta biyu. Dan haka yanzu mun fahimci idan Allah ya ce yana tare da mu, in mun gama wannan bayani ina ga duka kawai karanta su za mu yi a gurguje, domin a nan da malam wannan bashi din da ya kawo wato su ne asalin karatu shi wannan babi. Da haka Ibn Usam ya tabbatar mana wato ma'anoni guda biyu, an ce Allah na tare mu imma da ilimin sa, imma kuma eh yana tare da mu haƙiƙanin tarayya, amma wanda ta dace da zatinsa, ba irin tarayyar mu ta mutane ba. An gane? Na'am. Har ma a cikin nan wato ya Ibn Usaymin ya yi ta kawo misalai. Yace yanzu misali akwai hadisi na nuna ke cewa Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. A cikin addu'an da manzo Allah yake ta tafiya, yakan ce ya Allah kai ne aboki cikin tafiya, wato muna tare da kai cikin tafiyar mu, amma kuma kai ne khalifan mu a gidajen mu. Kaga annabi Allah ce kana tare da mu yanzu a wannan tafiya, amma gidajen da muka bar wannan ma kai ne khalifan mu a can gidajen mu. Yanzu a yi mutane za a iya samun haka, a ce ga wani abokin tafiyan ka ne kuma shine khalifan ka a gida. Kaga sai nuna maka tarayya irin na Allah ba irin namu ba. Ina fata an gane. Sannan ma ne ya ƙara kawo misali hadisin annabin Allah da ke cewa idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a sallah, sai ce mene? Hamadani abd. Sai Allah ya ce bawa na ya gode ni. To mutane biliyan nawa ne suke ce alhamdulillahi rabbil alamin lokaci guda ɗaya? Amma kuma faɗan cewa bawa na ya gode min na wannan ba zai hana shi ya faɗi na wannan ba, jin na wannan ba zai hana shi ya ji na wannan ba. Ha kenan lamarin Ubangiji kar ka sako wani tunaninka a ciki. Shi yasa jullul falasifa wanda suka bata suka kangare suka bar musulunci, wala tunani ne fitar da su. Daga cikin su akwai Fakhruddin Razi, sai da ya ringa nadama a ƙarshen rayuwarsa, me yasa ya fada cikin falsafan nan da wato bin diddige cikin lamarin Ubangiji. Amma alhamdulillah shi kafin ya mutu wato ya tuba. Sai Ibnu Taymiyya duk sun tabbatar da tuban shi. Da akwai wani littafi da ya kan sihiri, malamai suka ce ya ma da wannan littafin ce Fakhruddin Razi, amma dai ya tuba alhamdulillah. Ni da tafsirin sa yana nan akwai kwamata la a ciki. Kusan dama mutum in ya jima yana irin waɗannan abubuwan, to za ka samu rubuce-rubucensa kuma sai a hankali. Tafsirin sa akwai kwamata la da yawa a ciki. Ta za mutum bai kware a babin aqida ba ma bai halatta ya je ɗauki tafsirin Fakhruddin Razi ba. A matsayin ka na ɗalibi ne wanda baka yi nisa a babin aqida ba, ka ɗauki tafsirin Ibn Kathir. Ibn Kathir kan ba kora, komai ka gani a Ibn Kathir wato ka ɗauke shi daidai ne, ko in ce 99 daidai ne. Ga irin yan su zamani Imamu Shankiti, ga irin su Nasiru Sa'ad, wannan komai in ka gani 99 littafan su daidai ne. Da haka wato wannan shine malai ya kawo dalilai wato akan waɗannan masu yawa. Da haka dai wato wannan shine za mu fahimta. Ina ga za mu karanta yanzu ayoyin bi iznillah. Huwa Allah ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah shine wanda ya halicci wato sammai guda bakwai da kasai guda bakwai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Muka ce su ne kwanaki irin na nan duniya, domin shi kwana ɗaya a can lahira wato shekaru 1000 ne. Muka ce a irin wannan kwanaki na duniya shi yasa kawo su wato na kira fi sittati ayyamin, wato kwanaki sanannu da kuka sani. Sun mastawa alal arshi, sannan wato ya daidaita kan al'arshi. To muka ce idan istawa afwan alal arshi, wannan ya gabata a karatunmu na baya. Muka ce idan istawa ta zo da ala, me ma'anar ta gurin salaf? Wa zai gaya mana? Na'am. Ala wartafa.
Muka ce idan istawa ta zo da ala, wato ana nufin ya daga, ya dagu, ya daidaita. Muka ce shine wannan fahimtar salaf. Amma idan istawa ta zo da ila, muka ce shine mene? Alqasdu wal irada. Idan Allah kalmar istawa ta zo ta summa stawa ila, wato sai ya nuface daidaita a sama. Duk da kamar sai Ibnu Kasir suka ce duk ma'anar shi istawa da ila da kuma wato ala. Summa stawa ala ya'lamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san duk abin da wato yake fitowa, wato yake gangarawa wato cikin ƙasa. Duk abin da zai sauka ya shiga cikin ƙasa Allah ya sani. To irin wannan za ku gwada ilimin sa ka ce ai kamar ilimin wani. Wa ma yakhruju minha, sannan duk abin da ya fito a cikin ƙasa shi ma Allah ya san shi. Irin wannan za ka kwatanta ilimin sa da wani bayi, kaga ba abu ne wanda zai. Wa ma yanzilu minas sama'i, sannan duk wani abin da ke saukowa a sama Allah ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, sannan duk abin da ke haurawa sama Allah ya san shi. Wa huwa ma'akum, wannan shine mahallin shahid din malam da kawo wannan aya. Wa huwa ma'akum, shi din kuma yana tare da ku. Shi yasa kaga nan ayan an yi ta muqaddima da ilimi, ya huwa alladhi ya'lamu mene ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma suke fasara shi mene da ilimin sa, wato yana tare da mu da ilimin sa, ko kuma yana tare da mu haƙiƙan tarayya, amma tarayya wanda ta dace da mene, da zatin sa. Wa huwa ma'akum wallahu bima ta'maluna basir. Allah wato mai gani ne cikin abubuwan da kuka san kuna aikatawa. Kaga nan ma aka ce Allah yana gani, sai mu ce gani wanda ya dace da zatin sa. Da ka ce gani irin nawa, ka bar musulunci, ka kamanta Allah da kanka, kuma Allah laysa kamislihi shay. Da ka ce a'a ba gani ake nufi ba, nan ba ka bar musulunci, domin ka kore Allah, ka kore wa Allah abin da ya tabbatar wa kai. Wannan ita ce aya ta farko da wato malai ya ambata mana. Sai aya ta biyu, Allah ya ce ma yakunu min najwa. Ita ce aya ta biyu ko? Ma yakunu min najwa, Allah ya ce babu wani tattaunawa da ke kasancewa a nan duniya, shine annajwa. Salasatin, ba wasu masu tattaunawa wanda sun kai mutum uku, illa huwa rabi'u, illa huwa rabi'un, face shine na hudun su. In kuka haɗu ko huɗu kuna tattauna, Allah ce to shine na hudun. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, sannan ba wasu mutum biyar da za su tattauna, Allah ce face shine wato na shidan su. Wala adina min zalik, Allah ce kai ko waɗanda ba su kai haka yawa ba, wala akthara, ko kuma sama da haka. In kun kai wannan adadin da aka kawo, ai in kun kai kasa shine adina. Misali ku biyu, to Allah shine na uku. In kai ɗaya ne, Allah shine na biyunka. Ko kuma ku 10 ne, Allah to shine na 11 ku. In kun kai ku 100, Allah shine na 101 ku. An gane? Sai Allah ce wa illa huwa ma'akum, face yana tare da ku aina ma kanu, addinin da mutane suke. Kaga wannan ma'iyya ce muka ce Imamu fasara da iliminsa da kulansa da ganinsa, ko kuma fasara shi da yana tare da mu tarayya wanda ta dace da haƙiƙaninsa, ba irin tarayya na ko irin tarayyar mu ba mu mutane. An gane? Thumma yunabbi'uhum bima amilu, sannan Allah shi zai ba wa mutane labari akan abin da suka aikata. Duk wani abin da mutum ya aikata a nan gidan duniya, wato Allah zai ba shi labari. Shi yasa Allah ce wa kafa billahi shahida. Allah shaidu sun ishe shi ran tashin kiyama. Hannunka zai ba da shaida duk abin da kai da hannu Allah, hannu na barna ko na alkhairi, sai ya ba da shaida. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata, yake ba da umarni, yake cewa ku ja carbi, wato yana nufin ku yi tasbihi da yatsunku, fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun yawm al-qiyamah. Ma ga cewa sabiya da su din za a tambaye su, ababen tambaya ne, za a nemi su ba da shaida akan wannan tasbihin, kuma za su ba da shaida ran tashin kiyama. Shi yasa tasbihi a sunna da me ake yin shi? Da yatsu. Ina fata an gane. Bid'a ne ka ɗauko carbi, in ma na aduwa ko kuma wanda ake shi na katako, made in China kenan, ko na roba ko na katkat, dukan su bid'a ne, ba su da asali a addinin musulunci. Manzo Allah an samo da umarnin sa ya ce ayi da yatsu, sannan da aikin sa an samo mene? Annabi ya ce ayi da mene? Yatsu, kamar da zuwa cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi Abdullahi bin Amr, manzo yake cewa inni ra'aytu an-nabiy sam ya'qidu at-tasbiha bi yamini, ya ce na ga annabin Allah yana lissafa tasbihi da hannunsa na dama. Kaga an samu a cikin mene? Aikin annabin Allah, an samu a cikin abin. To amma za ga wani abin ban haushi, har wasu ma wanda suke ga su ahli sunna ne suna riƙe carbi, suna riƙe carbi a hannunsu, wai wasila ce. Wa alaikum salam. Na'am.
Shi wannan jan carbi, eh, shi wanda ake yin tasbihi, mun saba da cewa jan carbi a baki, kaifiyar da ake tasbihi a daidai nan gaba. To akwai siyar guda biyu da malamai suke kawowa. Imma mutum ya fassara shi da anami, wato wannan yankan yatsun, misali subhanallah, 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 ka samu nawa? Ka samu subhanallah, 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 ka samu nawa? Idan kai yatsu biyar ɗin nan ka samu nawa? Ka samu 30 kenan. Sai ka kana subhanallah, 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 ka samu nawa? Sai mu gyara lissafin nan. Idan kai uku uku ka je ka dawo, muka ce ka samu shida. To idan kai wannan wato sau biyar kana zuwa kana dawo, ka samu nawa? Ya kai 30 ko? Yawa, 30. Sai ka kara subhanallah ka samu, khalas, ka samu 33. Ko kuma ya zama to ka fassa ka yi da yatsu subhanallah, tunda shi kanshi tasbihin musamman na bayan sallah akwai ruwan da zo guda goma goma, akwai ruwan da zo guda 25 biyar, akwai ruwan da zo 33. Duk wanda kai ba dai a so kawai kana sallah ka tashi ka ɗari yanka tashi. In kana gaggawa ko guda goma goma kai. Akwai wanda suka ba da kaifiyar subhanallah, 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 kaga biyar kenan. Subhanallah, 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 kaga mene? 10. Ina fata an gane. Wannan shine a sunna. Amma mutum ya riƙe lafce cancarbi, wai har akwai mai guda 1000, wannan bid'a ne, ya saba wa sunna. Wa khairal huda, kullu abin da muke faɗa kenan, wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fiyayyan shari'a ita ce shari'ar annabin Allah. Yau in dumma Ibnu Taymiyya yana ga wasila ne za a yi amfani da shi. To amma mu dama mun faɗa kowa, mu kowane malami ne, kowane malami yana da ma'auni a wurin mu. Ibnu Taymiyya ba bin shi muke a cikin duk asali ma ba mu bin Ibnu Taymiyya, ko muna bin sa ne? Asali ba mu ma bin sa. Kawai da yin da ya zo ne muka haɗu da shi a Qur'ani da Sunna a fahimtar salaf, kawai mu haɗa hanya da shi. Amma daga mun ga Ibnu Taymiyya abin da sai mu ce Allah ya gafarta wa Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, ba mu tare da shi a wannan gurin. Akwai malamai da suke ga wasila ne, ina ga harbin ba su ma yana da wannan fahimtar. To Allah ya saka musu da alkhairi, amma ba mu tare da su akan waɗannan. Yawa, me yasa da kullu qawlin inda qawli Muhammad, daga annabin Allah ya faɗa aje maganar kowaye. Yawa, har kalmar yan kogogo suka ce kowaye. Wanda annabi ya faɗa to kowaye aje nashi. Na'am. Thumma yunabbihum bima amilu, sannan Allah zai ba da labari wa mutane akan abin da suka aikata yawmal qiyamah, ran tashi kiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan dukkan komai. To kalla, Allah ya ce duk yawan mutane idan suna wata tarayya Allah ya sani. To irin wannan zaka hada sanayyansa da na bayinsa. Shi yasa hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas, kissan Khidir da Annabi Musa. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Khidir, wanda kisan sa zuwa cikin suratul Kahfi, wanda Annabi Musa ya wata rana yi wa'azi a cikin Banu Isra'il, ya faɗakar da mutane, aka yi ta kuka. A wannan lokacin sai wani dattijo ya ce wa Annabi Musa, anya akwai wanda ya fi ka ilimi? Sai ya ce kai, babu wanda ya fi ni ilimi. Faɗan wannan maganar da ya faɗa sai Allah ya nuface ya jarrabe shi. Wato manzala ce sai ki mai da ilimin gurin Allah. Bai ce ba wanda ya fi ni ilimi sai Allah ba, bai faɗa haka ba. Sai ce eh, na fi kowa ilimi. Shi yasa babban hatsari ne kai alfahari da ilimi. Qul liman yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya. Yace ka faɗi wanda ke iddi'ayin yana da ilimi, ka san wani abu kuma baka sani ba. Abubuwa da yawa sun abin nan ɗinka. Da haka Nabi Musa ya faɗi wannan, bai ce sai Allah ba, sai Allah ya ce li abdun. Kaga wannan lokacin fa Annabi Musa yana raye amma bai ma san wannan bawan Allah ba. Kuma shi ma annabi ne cikin annabawa, bai ma san da shi a wannan lokacin ba, kwata yana rayuwa a duniya. Shi yasa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya sanin dan Allah sai Allah shi kai. Sai manzo ya ce li abdun bi majma'il bahrain huwa a'lamu minka. Sai Allah ya ce Annabi Musa yana da wani bawa a wurin teku biyu da suka ya fi kai ne. Sai wa Annabi Isa. To annabawan Allah da kwaɗayi gurin neman ilimi suka ce ya Allah ya zan yi same shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa ka ɗauki kifi marar rai, duk yin da ka zauna ka yada zango a gurin ruwa ka nemi wannan kifin, to a gurin za ka same shi. So Annabi Musa da suka zo gurin da za su samu wannan bawan Allah Khidir, wato kifin nan bayan ta rayu ta shiga wannan ruwan, a lokacin kawai bai sani ba, ba su lura ba, kawai suka zai da tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya. A wannan lokacin ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Dan sai ce kai, mun fa gaji da wannan tafiyan da muka ɗauko.
A wannan lokacin sai Annabi Musa ke cewa ina kifin mu, sai wanda he yaron sa Yusha bin Nun, wannan su malamai suke cewa shi ma daga baya an turo shi a matsayin annabi. Sai ke cewa ai gurin da muka yada zango a gurin muka bari. Suna koma kwaye suka haɗu da wannan dattijan annabin, wato Kidir. Da a gurin su sufaye suna ga wannan mutumin, wato suna ga waliyi ne, har ma suna ga ai ga wani waliyi annabi ya zo ya karatu a gurin su, to ƙarya ne. Malamai suka ce annabi ne cikin annabawan Allah. Sabiya da a cikin kisa Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna. To ana ka samu ilmin ladunni, wa allamnahu min ladunna ilm, ana ka samu ilmin laduni, wato wali zai samu wani ilimi wanda annabi ba bai da shi. To shine Allah ya ce fa wajada abdan, su Annabi Musa da shi da yaransa sai suka tarar da wani bawa min ibadina, cikin bayinmu. Allah ce atainahu rahmatan min indina, wato mun bashi rahama daga gurinmu, suka ce shine annabtaka. Wa allamnahu min ladunna ilma, sannan mun sanar da shi wani ilimi daga gurinmu, suka ce shine ilmin annabtaka. Sannan a ƙarshen kissan sai ce wa ma fa'altu an amri, da abin da kaga na yi na kashe yaro, da kaga na ɗauki takobi na sare kanshi, na gyara garu da garin da suka hana mu abinci, na gyara musu garu da zai faɗa a garin, da jirgin ruwa daga na faffasa, ya ce wa ma fa'altu an amri, ba fa na yi da raɗin kaina ba ne, Allah ne ce. Suka ce kenan haka da mene ya yi haka da wahayi ne. Da haka da wannan malamai suka ce wato annabi ne cikin annabawan Allah, ba wali ba ne cikin annabawa. Sai sa wani kwanaki na ji wani dan bid'a yana cewa ai Qurtubi nasu, wai Imamu Qurtubi ma shawa sufi ne. Nace lalle bai san waye Qurtubi ba. Mi kusan me yasa ce Qurtubi nasu ne? Sai da Imamu Qurtubi wani sayin yana yin tawilin sifofin Ubangiji, wanda shi kuma wannan ba hanyar Ahlus sunna ba ne, hanya ce ta asha'ira. To wani sayin hanyoyin Ubangiji an samu wanda ya tawili, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, yana cikin a'immatu ahli sunna wal jama'a. Imam al-Qurtubi yana cikin limamin ahli sunna wal jama'a, amma an sami shi da wannan kurakuran. Wanda ire-iren wannan uzurin da malamai suke ba su shine lokacin da suka taso. Da yawan sun taso a wani lokaci da bid'a musamman asha'ira ta game ko ina, sai zamanto sun ma yi karatu wani sa'in a gurin wasu 'yan bid'a masu ra'ayin asha'ira. Sai zamanto wannan mene wannan irin bid'a, wato akwai wanda bata dan sake su a ciki ba. Yanzu Ibnu Hajar an same shi da wasu tawilat da sifofi. Yanzu ka zo kalli Ibnu Hajar ka ce dan bid'a ne, duk duniya ba a samu sharhin Bukhari irin nashi ba, Sahih Bukhari, Ibnu Hajar al-Asqalani. Yanzu kalli Ibnu Hajar ka ce dan bid'a ne, kalla. Misali Imam Nawawi, har a cikin Riyadus Salihin da dakta ya karantar da mu a nan daga farko har ƙarshe akwai tawilat. Har a cikin Riyadus Salihin yana da tawilat na sifat. To yau kallon mu ce dan bid'a ne, kalla. Yana cikin a'immatu min a'immati ahli sunna, yana cikin a'imma na ahli sunna wal jama'a. Da haka to sai ce Qurtubi ba nasu ne, ai Qurtubi, alhalin kafin ka samu wanda ya rubu rubu wa sufa irin Qurtubi yana da wahala. To amma da yake jahili ne sai ce Qurtubi ma nasu ne. Idan ka koma Suratul Kahfi za ka yi da yawa son kura da su akan wannan ilimin laduni shi Imamul Qurtubi. Da haka muhalli sha da ya saba koro wannan kisan, shi wannan bawa cikin bayin Allah, lokacin da Annabi Musa yana haɗuwa da shi sai ya fara bawa Annabi Musa ilimi daga haɗuwansu. Tun da ba Allah ce ina da wani bawan da ya fi ka ilimi, ka je ka koyi karatu a gurin shi. Annabi Musa ya ce kuma sai na je. Yana haɗuwa da shi sai a wannan lokacin suna tsaye, sai wata tsuntsu ta zo ta faɗa cikin wannan teku, sai ta ɗebi ruwa a bakin ta ta tashi sama. Sai Kidir yake cewa Annabi Musa, kaga abin da wannan tsuntsun ta ɗiba a bakinta na ruwa? Yace shine kwatankwacin ilimin bayin Allah. Wannan ruwan tekun kuma shine kwatankwacin ilimin Allah idan ka kamanta ilimin Allah da na bayin Allah. Yanzu na Allah in ba ma ka ci ba zai zo an ce Allah da ilimi ya ji irin ilimin sa ake nufi. To wallahi kowace irin sifa na Allah ka ji haka take. Na'am.
Amma kamar akwai bayan Allah da Allah ya yi mala'iku.
Na'am.
Haka ta yi mutuwa a nan kasa an yi a nan kuma da a ce maka mala'ika.
Kuma mala'ika ɗaya ne ke zuwa ɗauki ransu. Malakul maut. Akwai misalai da yawa akan irin waɗannan. To amma su dama mutum fa asalin ba zai bid'a ba sai ya zama mara hankali. Daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya faɗa bid'a wallahi akwai rashin hankali da rashin dogon tunani. Shi yasa ko shubuha dan bid'a ya kawo da dai in san gaba kaɗan zaka je waro da kanshi. Shi yasa daga cikin sifofin yan bid'a akwai tanakuri, warwaran kai. A saka sai a gaba a warware. A saka sai a gaba a warware. Yanzu wannan hadisin da suke kawo suke cewa ai annabi shine farkon halitta. A cikin aya suke cewa ya halatta ai tawassuli da annabi. Amma ba cikin hadisin raddi suke wa kansu. Amma ba sani ba. Wato lokacin da wai annabi Adam yayi laifi, kamar yadda Allah ya ba da misali labarin a Qur'ani, wasu ya ce Allah ka gafarta min bijahi Muhammad, dan mutuncin Annabi Muhammad ya Allah ka gafarta min. To suna kawo a cikin wannan akan abin da ya shafi halaccin tawassuli da Annabi. To amma a cikin hadisi akwai raddi gare su. Sai Allah ya ce masa, ai ta ina ka san Muhammad alhalin ban halice shi ba? Yanzu wannan ba raddi a kansu. Alhalin su ce annabin nan shine farkon halitta. To amma za mu rashin hankali kuma suna kawo mana ne dan abin nan. Su ce ya kai san Muhammad alhalin ban halice shi ba? Sai ce ai ya Allah, na daga fuska ne a gidan aljanna sai na ka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai na ga ba wanda zaka haɗa sunanka da shi sai mutum mai girma. Sai manzo Allah wai sai Allah ya ce ƙwarai da gaske, da ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba, da ban halicce sauran halittu ba. To mahallin shaida nan gurin mene? Kaga sun kawo suna ƙoƙarin tabbatar da wata mummuna aqida, suna kuma baje wata aqidan su. Alalin hadisi ne rubabben hadisi, bai inganta ba. Hakimu ya kawo shi a cikin abin nan. Da haka dai duk wata sifa da aka faɗa na Allah, to kar ma kwakwalwanka ta kawo irin da mutane ake nufi. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya ce la tahzan inna Allah ma'ana. Allah ya ce kada kai bakin ciki wa annabin Allah. Ya ce la tahzan inna Allah ma'ana. Wato yake gaya wa Abubakar la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. To wannan wata irin nau'in ma'iyya ce. Kaga ma'iyya ce mene? Khassa. Wato annabi ne yake cewa Abubakar, domin lokacin da manzo Allah suka fito hijira, kafiran Makka sun sa raƙuma 100, suka ce duk wanda ya kawo kan annabi ko ya kawo annabi ko a mace ko a raye, to yana raƙuma 100. To balarabe kuma ka sa masa raƙumi ma ɗaya a wancan lokacin babban dukiya ne, balantana a ce 100. Kamar yanzu ne a ce a sa jifa-jifai guda 100 ga wanda ya zo da kaza. To su ma lokacin haka ne. Ai ko lokacin sai aka bazama da neman annabin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin da suka ji labari suka na hango su daga cikin kafirai, sai suka shiga wani kogo ana ce masa Gharu Thawr. Yanzu wannan kogon yana cikin garin Makka, yana cikin tsakiyar gari, ma shigo cikin gari. Wanda kafin ka haura kan wannan dutsen kai sa wannan kogon sai kai tafiyan kusan awa guda ko minti 40. Dutse ne sosai kogon yake kan wannan dutsen. To manzo Allah bayan shiga cikin wannan kogon ya sun buya, sai ga kafirai sun haura wannan dutsen sun zo gurin kogon. A lokacin Sayyidina Abubakar yana ganin kafan kafiran, har ma Sayyidina Abubakar to ya Rasulullah, da fa ɗaya daga cikin ku su zai daga kafan shi da zai iya hango mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abubakar la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah muna tare da shi zai kare mu, ba abin da zai same mu, Allah kasance tare da mu. In Allah ya kasance tare da kai to ba wani abu da zai same ka. Shi yasa ko da kar ka yi wasa da azkar na safe, na yamma, na dare, musamman yanzu da bala'uka suka yi yawan. Wallahi in Allah yana tare da kai cikin lamuranka to za ka zauna lafiya. Allah ya kare mu. To shine na Allah ke cewa la tahzan inna Allah ma'ana illa tansuru. Allah ce in har ba za ku taimaki annabin Allah ba faqad nasarahu Allah, da hakika Allah ya taimake shi. Idza kharajahu alladhina kafaru, a yayin da wato kafirai suka fitar da thaniya thnain, mutum ɗaya cikin biyu, wato mutum biyu, idh huma fil ghar, a yayin da su biyun suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibi, a lokacin da annabi ke cewa abokinsa la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana. Sannan Allah ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Kaga wannan wata irin nau'in ma'iyya ce, ma'iyya khassa. Amma wanda muka shige na farko wa huwa ma'akum, kaga ma'iyya ce mene? Amma yana tare da dukkan mutane. Ce innani ma'akuma asma'u wa ara, Allah ce lallai ni ina tare da ku, ina ji ina gani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an tura shi zuwa ga Fir'auna bayan lokacin yayi kisan kai cikin rashin sani. A lokacin Fir'auna ya ce din da aka Annabi Musa a kashe shi, Annabi Musa sai ya gudu ya bar garin. A lokacin ya tafi garin Madiyan. A can garin Madiyan ne ya shekaru aru aru, ya shekaru kusan dan shekarun sadakin sa ma da yayi sai da ya kiwon shekara 10. Kaga ya jima a garin, sai da kiwon shekara 10 aka bashi mata. To bayan bashi wannan mata ya kamo hanya, a lokacin Allah kuma sai ya masa wahayi. Yawa ta sauka masa aka ce tafi gurin annabi, tafi gurin Fir'auna. To Annabi Musa ya san irin tsiyan Fir'auna da girman kai da zaluncinsa. Sai ya fara kawo maganganu, ya Allah, na fa kashe musu rai, ni ma za su iya kashe ni. Rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulu. Sannan yake cewa ya Allah, sannan harce na Ba na iya fitar da magana inda ya kamata, ina i'ina a harshe na. Ka haɗa ni da ɗan uwa na Annabi Haruna. Sai ta so ta Allah ya kawo abin nan, ya ce rabbi shrah li sadri, ya ce ya Allah ka buɗe da kirjina in iya tunkaran Fir'auna. Wa yassir li amri, ya Allah ka sauƙaƙe min lamurana. Wahalul uqdatan min lisani, ya Allah ka warware kullun da ke kan harce na. Domin Annabi Isa, Annabi Musa yana i'ina a maganarsa. Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Harun akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Yace sannan dan uwana shi ma a bashi annabtakan mu je tare. Yana gaba da addu'a Allah ce kad utita su'ulaka ya Musa. Allah ce duk abin da ka roka an baka, tafi kawai. To a wani gurin shi yake cewa innani ma'akuma, ina nan ina ji ina gani, asma'u wa ara, ina ji ba abin da zai same kawai ku tafi. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗi da kalubalen da annabawa da ba su haɗu da wannan kalubalen ba. Shi a lokacin sa mutum uku ne suka haɗu masa, da basarake azzalimi mai girman kai mutakabbiri, da kuma shahararren mai kuɗi, da kuma babban malami. Wannan mutum da su suka haɗu kan Annabi Musa shine Hamanu, malam Hamanu kenan. Ƙwararren malami ne. Wani samun wani siyan Fir'auna baya isa ya kira malam Hamanu ya ce ya za a yi ne. Ga kuma Karunu, shi kuma Allah ya ce ma inna mafatihu latanu bil usbati ulil quwwa. Allah ya ce mabudansa kawai na shagunansa na sto na dukiyansa sun isi taron jama'a wato kaya. Iya mabudan shagunan kawai. To wannan su suka shi yasa manzo Allah daga an masa abu Annabi Musa yake tunawa, kamar yadda muka faɗa wancan sati kace rahimallahu Musa. Allah ya ji kan Musa faqad udiya bi akthar min hadha fa sabara. An cutar da shi sama da abin da aka mana amma yayi haƙuri. Da haka a lokacin da Allah tura Annabi Musa sai ya ce, sai Annabi Musa ce je ka ina tare da ku. Da wannan babban mai kuɗin, da wannan babban mai mulkin, da wannan babban malamin sun ba abin da za su maka. Tafi kawai inna ni ma kuma asmu wara. Shi yasa Annabi Musa ya tsaya a gaban Fir'auna. Wasu suka ce masu gadin gidan Fir'auna sun kai mutum 1,000. Zallan kawai masu gadi. Amma Annabi Musa wato haka ya ratsa su. Ya shiga har gaban Fir'auna, ya tsaya a gaban kujerar Fir'auna. Ya faɗa, Fir'auna fa ya faɗa ba a musu, ko kar yayi gaskata shake. Ko kar yayi gaskata shake. Amma Annabi Musa ya tsaya Fir'auna ya faɗa, shi ma ya faɗa. Innani ma'akum asma'u wa ara. Allah ka kasance da mu. Allah ya ce ina tare da ku, ina ji ina gani, ba abin da zai same ku. Da haka Fir'auna farko gori ya fara yi wa Annabi Musa. Yake ce masa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'anta wa anta min al-kafirin. Yace wai ba kai ba ne muka rene ka nan gidan? Ka zauna wato a cikin mu shekaru masu yawa. Bayan kai ma aika aikan da ka aikata, alhalin yanzu kai wa anta min al-kafirin, kana cikin ma masu butulci. Kai yanzu kana da bakin magana. Tun kana jariri fa muke ciyar da kai a nan gidan. Bayan mun gama maka wannan ɗawainiyan ka zo ka kashe mana ɗan uwa ka gudu. Kana da bakin magana. Annabi sai ce fa'altu wa idza wa ana min ad-dallin. Eh, lalle na kashe wani a cikin ku, amma lokacin na yi cikin rashin sani. Fa farartu minkum lamma khiftukum. Sai na tsere muku a lokacin da ni tsoron za ku cutar da ni, fa wahaba li rabbi hukman. Sai Allah ya bani hukunci wa ja'alani min al-mursalin. Ya sanya cikin annabawa. Yace wa tilka ni'matun tamunnuha alai, wancan ni'imar da kai ta aiko mun kaza kaza. To ni kuma yan wana banu Isra'ila kake wato bautar da sufa. Idan an yi kakaran da bautar da banu Isra'ila yan uwana da kake yi da tashi da ne a gidanka ya kawo mana cuku. Kuma abin da yake so faɗa wa Fir'auna ke. Kaga ya faɗa ya faɗa. Sai Fir'auna ce kai wa ma rabbul alamin, wai wai ma ubangijin talikan da kake ta magana. Qala rabbul mashriq wal maghrib wa bainahuma in kuntum taqilun, ay in kuntum muqinin. Ita shine ubangijin mafuɗar rana da faɗuwanta in kuna da yaƙini. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Yace lallai annabin da aka tura muku mahaukaci ne. In ji Fir'auna. Annabi Musa yana tsaye ya ƙara kallon cikin ƙwayan idon Fir'auna. Yace qala rabbul mashriq, qala rabbus samawati wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Annabi Musa ya ce shine dai rabbul alamin, shine dai ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, amma fa kuna da hankali ya Fir'auna. Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. Yace ai ko in ka kara ce akwai wani Allah ba tare bayan ni, kun ji fa, in ka kara ce akwai wani Allah bayan ni to zaka tafi prison.
Annabi Musa bai shiru bai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da hujja karara ya kai Fir'auna zaka yi abin da ce iti biya in kuntum nasari, ka zo da ita inda gaske kake. Annabi Musa yana jefa sandansa ita zama macijiya, yana ɗaga hannunsa sai zama toci tana kashe musu ido. Yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Shi lalle inna hadha la sai afwan inna hadha la sahirun alim. Yace lalle wannan boka ne, abokan ma asali. To lokacin Malam Haman da tawagar sa wurin suka ce to arjihu wa akhafu wa arsil fil madaini hashir. Ce a dan dakan, in ji Malam Haman kenan, ce a dan dakata da shi mun, amma muna da bokayen nan na fada. Duk a zaga gari gari duk wani shahararren boka a abin nan. Haka dai abin da ya faru ya faru. Wasu malamai suka ce har nan Afirka sai da aka zo kwashi bokaye, nan Mali, har Mali sai da aka zo kwashi bokaye wa Fir'auna. An yi dogon abin nan kenan. Ko ina na duniya aka duk wani shahararren boka aka zo a kare Fir'auna. To amma qul ja al-haqqu ne wa zahaqa al-batil wa zahaqa al-batil. In kaga ƙarya ta tsaya to ba gaskiya ne. Amma gaskiya ƙarya ba ta iya cin karo da mene? Ba ta iya cin karo da gaskiya. A lokacin aka kira boka ya suka gama rufa idon sa, Annabi Musa yana jefa sandansa duk ta cinye waɗannan sandunan sun da abin nan. Karshe dai yake cewa innahu lakabiruhum, kaga kin gaskiya. Ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Su kansu bokayen sun yake ne mene? Ba sihiri ba ne. Dan yana jefa sandansa tana cinye wannan abu kawai suka wada suka yi sujjada. Suka ce amanna bi rabbil alamin. Wannan ubangijin talikan da ke gaya muku magana kan shi mu mun yi imani da shi. Gaskiya ne wannan ba tsafi ba ne. Da haka dai a nan gurin sai Allah ce innani ma'akuma, muhalli shahidin mu shine ina tare da ku, asma'u ina ji, wa ara kuma ina wato gani. Na'am, inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yake cewa wato lallai Allah yana tare da waɗanda suke da taqwa, sannan wanda suke kyautatawa cikin ibada Allah ce yana tare da su. Kaga wannan ita ma mai iya wata iri ce khassa. Su waye masu takawa? Su ne masu yin duk abin da Allah ya ce su yi, masu barin duk abin da Allah ya ce su bari. Wannan su ne almuttaquna. Daga cikin manyan abin da Allah ya ce mu shine mota masa shi kadai. Daga cikin manyan abin da Allah ya ce mu shine mene? Masa shirka. To idan mutum ya kare kanshi baya shirka, wato yana bauta Allah shi kadai, sannan ya tsayi da farillu. Manzo Allah yake cewa ba abin da Allah ya fi so ba wa tsayi da su kaman abin da ya farlanta masa. Salloli biyar mutum bayi wasa da su, azumi bayi wasa da su na Ramadana, zakkan Allah ya hore masa, hajjin Allah ya hore masa, biyayya wa iyaye, duk waɗannan abubuwan da Allah ya abin nan ya abin nan, to wannan su ne almuttaquna. To Allah ce duk wanda suke da irin wannan sifan Allah yana wato tare da su. Inna Allah ma alladhina da kuma masu kyautata ibada, waɗanda suke suna ibada kamar suna garin Ubangiji. Allah ya ce wasbir inna Allah ma'as sabirin. Kai haƙuri, lallai Allah subhanahu wata'ala yana tare da wato masu haƙuri. Yana ba da haƙuri wa annabin Allah. Suka ce haƙuri kashi-kashi ne. Na farko haƙuri akan da'a wa Allah, mutum sai yayi haƙuri. Hakan nan haƙuri akan nisantar saɓon Allah, nan ma sai mutum mene? Sai yayi haƙuri. Wasbir inna Allah ma'a as-sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri, wato zai taimake su, zai ba su kariya. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'a as-sabirin. Allah ya ce kam min fi'atin, da yawa akan samu wata tawaga qalilatin yar kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan, amma takan yi rinjaye akan wato tawaga mai yawa bi idinillahi, da wato izinin Allah. Kamar yadda muka gani a lokacin yaƙin Badar, musulmai su ɗan 300 suka ci nasara akan mene? 1000 da ɗoriya. Bal ma musulmai a lokacin ba ma sun fito da niyan yaƙi ba, ba da niyan yaƙi suka fito ba, sun fito kawai da niyan yaƙi su tara ayarin Abu Sufyan. Iya abin da wani ma ba ma takobi a hannunsa, amma suna hanya aka ce musu to yaya ga fa yaƙi. A lokacin su dai wato muminai sun fi zaɓen kawai dai su karɓi wannan ayarin su duya. So amma ƙarshe dai aka buga wannan yaƙin kuma aka ci nasara. To haka za mu ga kusan duk yaƙin annabin Allah za mu kafirai suna wato ninnin kashi. Mun ɗauki Hunai, shine yaƙin da annabi Allah ya da runduna mafi yawa 10,000, amma fa kafirai sun fi 20,000 da ɗoriya. Na da haka Allah ce da sau da dama za wato fi'a qalila, wato tawaga yar kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan bi, wato ta ci nasara akan tawaga mai yawa, amma mene? Bi idnillah, Da wato izinin Allah, wallahu ma'a as-sabirin. Na'am, Allah yana tare da masu haƙuri. Wa'annan su ne ayoyi da suke bayani akan ma'iyya, wato Allah yana tare da wato imma zamanto ma'iyya amma ko ma'iyya wato khassa. Su ne ayoyin da malam ya kawo a nan. Insha Allah akan su za mu tsaya, za mu zo darasi na gaba zai kawo mana yadda suke tabbatarwa Allah yana zance, yana magana. Kun ga Ibnu Taymiyyah har yanzu bai ce ko kala ba. Yawa, har yanzu bai ce ko kala ba, ruwan ayoyi kawai yake. Yana gama ruwan ayoyi sai fara ruwan hadisai, yana gama ruwan hadisai kuma to sai ya fara kawo maka, ya fara sharhi nashi shi din ma da irin banganu wato na salaf. To wannan shine hanyar Ahlus sunna wal jamaa, Qur'ani, sunna, ala fahmi salafi as-salih. In akwai mai tambaya kafin mu rufe insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar da muka gane cewa siffofi ana sun kasu kashi Akwai siffa zatiya, akwai siffa fi'iliya.
Na'am. Na'am.
To ga nan an yi maganar ma'iyya khassa da
Na'am. Na'am.
Su ya za mu raba su, wanne ne zai shiga?
Jayyid. Kamar yadda malai ya faɗa a farkon karatu, mun yi bayani akan cewa, ina nufi a farkon darasin wannan darasin, akan Allah akwai sifa, wato yana da sifa zati, yana da sifa fi'iliya ko? Allah yana da sifa ta zati ta halitta, sannan kuma yana da sifa wato ta aiki. Yanzu kamar misali sauka, wata irin sifa ce? Kaga sifa ce fi'iliya ta wato fi sifa ce ta aikinsa. Yanzu kamar daidaito, wata irin sifa ce? Kaga sifa ce mene? Fi'iliya. Daidaito sifa ce fi'iliya. Amma yanzu misali sifa ta hannu, wata irin sifa ce wannan? Zatiya. Sifa ta ji, wata irin sifa ce? Zatiya. Sifa to shine ma nake cewa to wannan ma'iyya din da aka ce Allah yana tare da mu, imma da ilimin sa kamar da muka faɗa, imma kuma tarayya ta haƙiƙa, wato irin ta Allah ba irin ta ba, kamar da Ibn Taymiyyah suka tafi haka. To shi ma nake tambaya, wannan wata irin wato sifa ce ta Allah? To bari mu bar tambaya gare ku, wata irin wata sifa ce wannan? Za ta shiga zatiya ne ko kuma wato fi'iliya ne? Allah yana tare da mu da iliminsa. Wannan tarayyar da Allah yake da mu wata irin sifa ce? Sifa ce ta aikinsa ko kuma sifa ce ta zatinsa? Kaga sifa ce wato ta aikinsa, sifa ce ta aikinsa. Da haka wannan sifa ce fi'iliya, laysat zatiyya. An gane? Na jayyid. Alaikum salam.
Malam, akwai wata magana da za ka ji mutane suna cewa idan kamar mace da namiji guda biyu sun keɓe wanda ba muharramin su ba, wai suna cewa shaiɗan ne.
Na'am.
Shin menene ingancin magana?
Eh, kamar akwai hadisi a wannan akan magana cewa idan mutum yake banta da ba muharramansa ba, lokacin su shedan ne. Lallai akwai hadisi akan wannan.
Ya za a yi muƙarar
A ina shattanu ma baina thara wa thuriya. Waya za a haɗa magana cewa idan mutum ya keɓanta mace da mace na ukunsu shine shedan, waya za a haɗa da kuma wannan bayani da muke akan ma'iyya? A ai bambancin su kamar sama da ƙasa ne. Abin nufi cewa na ukunsu shine shedan, wato shedan a wannan lokacin yana tare da su, wai ma'ana komi zai iya faruwa. Abin da ake nufi kenan, komi zai, ba wai yana nufin wai ko irin tarayya na Ubangiji ba, la. Ai muka ce akwai mai iya amma kowa Allah yana tare da shi, har shi wannan wanda zai yi zinan ko wanda ke bantar, Allah yana tare da shi da iliminsa, ba wai da zatinsa ba, kamar yadda muke ta maimaitawa. Amma shi nan shi ana nufin wato inda suka ke, to shaidan dole zai shigo cikin su. Dan dama shi shaidan ko doshe yakan sa wa dan adam wasu wasi ne. Shi yasa Allah ce wala taqrabu zina, bai ce kana yi zina wace kai kar ma a kusanci zina. Yasa manzo Allah ya ce Sayyidina Ali la tutbi'u an-nazrata an-nazara, wato kar ka bi gani da gani. Na farko an yafe maka, amma na biyu ba yafe maka ba. Misali wata ta zo shigewa, in ka kalle ta cikin rashin sani, to wannan an yafe maka, amma na biyu manzo Allah ce ba yafe maka ba. Za ko wani kallo da ake cewa kallo uku wani bisa ga shari'a ƙarya ne, ba wani zancen kallo uku a shari'a. Na shari'a kallo ɗaya idan ka ci kai na rashin sani shine shari'a ta yafe maka, amma wanda bai ba yafe maka ba, haramun. Da haka ka gane bambancin? Na alaikum salam.
Yanzu zan iya cewa hanyar da zan bambance siffa zatiya
Na'am, akwai sifofin da malamai suke cewa sifa ce zatiya kuma fi'iliya a lokaci guda.
Wanda za mu iya cewa siffar da take da alaƙa da mashi'a ita ce za ta zama fi'iliya ko kuma akwai ƙarin bayani?
Kamar ya kenan sifan da ke
Siffa da take da alaƙa da mashi'a da Allah ya ga dama ya yi, ya ga dama ya bari.
Eh, mumkin da iya fara haka, wato sifa da take alaka da mashiyar Ubangiji, Wato in ya so zai yi kaza, amma kuma yanzu muka ce in muka faɗa haka, to akwai sifan zance.
Kamar yanzu misali
Yanzu kawai misali sifan zance, ai sukan ce Allah yakan yi magana a lokacin da ya so. Amma halin kuma sifan zance wannan sifa ce zatiya ko fi'iliya? Kaga za ta zama fi'iliya ko ta zama ne zatiya. Yasa akwai sifofin da sukan ce fi'iliya ce kuma mene zatiya ce. Da haka kamar mu kai da shi da mashiyan ina kamar za a iya dan samun abin nan. Wallahu a'lam. Na'am, lokaci. Za mu tsaya haka insha Allah, Allah ya kai mu sati na gaba. Za mu tashi a sifa ta magana. Abinda muka yi daidai Allah ba mu lade shi. Abinda mu kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.